Saurare, Assalamu alaikum. Za ka saurari wata zantawa ta musamman da aka yi da His Excellency Dr. Sani Abdullahi Wamban Shinkafi Lamidon Zurmi dangane da auren da aka ɗaura a kwanan nan na Nasiruddin Abdul Aziz Yari Abubakar da amaryarsa Safiya Shehu Idris. Da fatar za a yi saurare lafiya.
Muna godiya ga Allah mai kowa mai komi da ya nuna mana wannan rana da muka ta jira. Domin an sa ɗauran auren 5 ga watan 9 shekara ta 2025. Aka sake ɗaga shi zuwa 19 ga watan 9 shekara ta 2025, shine ranar Juma'a. An gudanar da wannan ɗauran aure a bisa sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a garin Kaduna, a masallacin Sultan Bello da ke garin Kaduna. Mahimman mutane, shugaban majalisar dattawa na ƙasa, mataimakin shugaban majalisar dattawa na ƙasa, da kuma kakakin majalisar wakilai na ƙasa, da gwamnoni da ministoci da jigajigai 'yan siyasa a faɗin Najeriya ko ina sun zo. Malaman addini, ɗariƙar Tijjaniya, ɗariƙar Ƙadiriya, Izala Jos, Izala Kaduna, duka da malaman Salafiya duka sun zo wajen wannan ɗaurin aure. Ya samu halaccin dubban mutane a kowane sassa na Najeriya, a kowane ƙabila, Inyamurai ne, Yarabawa ne, Shekiri ne, Nufawa ne, ga sunan duk da dama, da Hausa da Fulani, duka sun zo ɗaurin auren Nasiruddin Sanata Abdulaziz Yari. Ba komi ba ne, abu biyu ne. Shi wannan yaro Nasiruddin Abdulaziz Yari Abubakar yaro ne mai kirki, yaro ne mai tarbiyya, yaro ne mai mutunci, yaro ne mai girmama mutane. Duk wani wanda ya san wannan yaro, kuma in shi ma ya san tarenka da mahaihi ne, to zai ganka, "Baba ina yini, baba ina kwana." Yana mutunta waɗanda ya sani matsayin yanayi ko iyaye ko abokanin mahaifin shi. To wannan ya ƙara sa ko ba dan shi dalilin Abdulaziz Yari Abubakar ba, to mutane su yi ma wannan yaron karamci, su yi mai halacci bisa ga mutunta su da girmama su da yake. Bai damu da matsayin da Allah mahaifin shi ba. Mahaifin shi yana tsohon gwamna, mahaifin shi na sanata, mahaifin shi yana hidima da mutane, yana hidima ta addini. Amma idan ka gan shi ba za ka ɗauki cewa ɗan wani ɗan wani ne da ɗan wata ba, domin Allah bai sa shi ɗan ya sa mashi girman kai ba, Allah bai sa ma yaron wulaƙanta mutane ba, Allah ya sa mashi girmama mutane. Wannan yana maka magana ta tsakani da Allah ne kan shi halayyar yaron. Sannan idan ka dawo shi ka zo shi kuma ga mahaifin nashi, mahaifin nashi yana da kyakkyawan mu'amala da mutane ɓangarora da dama na siyasu. Za ka ga 'yan PDP sun zo, 'yan ADC sabuwar taya sun zo, SDP sun zo, AAPC ga sunan sun zo ko'ina. Sannan idan ka dubi bayanan da na yi maka, bayanai na malamai na addini, Adiriya, Tijjaniya, Shi'a, Izala Jos, Izala Kaduna, tun wajen walima da aka yi ranar daren ɗaurin auren ranar Alhamis har zuwa ɗaurin auren, kowa za ka gani ya je, ba don komi ba saboda yana hidima da addini, ko mutum ne mai son addini, mutum ne mai son ibada, mutum ne wanda bai da baƙin ciki, bai da hasada, bai da ƙyashi, bai a haɗa kai da shi ai mutum sharri ko ai mai walakanci. Ba ka jin ya kai mutum gidan yari, ba ka jin mutum ya kai mutum police station, ba ka jin shi ya ci zarafin wani, kuma bai sa a yi, kuma bai bari a yi, kuma bai sa yara ne su ci mutuncin kowa ga wannan kafar sada zumunta nan na social media. Saɓanin wasu shugabanni da ba su da tunani mara hankali a jihar Zamfara da wasu sassa na Najeriya. To waɗannan halayya na ƙwarai da hidima da jama'a. Sannan idan ma kai taka hidima ta tashi, wallahi idan bai je ba zai baka gudunmuwa, zai kira ka ko ya sa a kira ka a mutunta ka: "Wani uzuri ya gitta, zan yi tahiya, amma zan aiko da sako, na ga sako, don Allah ya haƙuri." In mutane ba su da lahiya. To wannan yana da nuna hidima dai, yana da hadimi ne na jama'a. To bisa ga haka kuma mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai juriya. In za ka kira sunan ma'aihi ne da sunan ma'aihiya ta, wallahi ka zage su, kai mai kaskanci, in ya ganka sai ya ce mai malam wani ne, salamu alaikum, gaisa. Kaga wannan abu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka bi mummunan halayen da halaye na ƙwarai, ayyukan ka na alheri Sai su ɓoye wasu mummunan halayenka da mutane ba su ganin laihinka. Shine ta kyautatawa, ta mutuntawa da girmamawa da sauransu, da tausayi da jin kai. So kaji wannan hidima an yi ta kuma cikin yawa Allah. Duk dubban mutanen nan da suka zo, kowa ga da dai, musamman a jihar Zamfara da wanda suka zo da Abuja, babu wani report, rahoto da an ka samu na haɗari ko sace mutane ko garkuwa da mutane ko wani dai makamancin haka nan. Kowa ya koma gida lafiya. Duka ƙananan hukumominmu da suke fama da matsalolin tsaro da kuma Sokoto da Kebbi, za ga duk mutane sun zo ba da Katsina, babu inda an ka samu rahoton an yi haɗari ko an yi garkuwa da wani, an harbe wani. To shi ne abin da za mu kai godiya ga Allah. Kuma wayannan halaye da na zayyano na mahaifin yaron nan da shi mahaifin, ina ƙara kira gare su su riƙe wannan soyayya da suke nuna ma jama'a, da kyautata da mutunta da girmamawa da rashin cin zarafin mutane da tausayi da sauransu. Idan suka ci gaba da haka, to Allah zai ƙaro musu jama'a, Allah zai sa mutane soyayya su, Allah zai mai da maƙiyansu masoyansu.
An saurari zantawa ta musamman tare da His Excellency Dr. Sani Abdullahi Wamban Shinkafi, Lamidon Zurmi, dangane da auren da aka yi a kwanan nan na ɗanɗansu Nasiruddin Abdulaziz Yari Abubakar da amaryarsa Safiya Shehu Idris. Da fatar Allah ya bada zaman lafiya, bada zuriya ɗaya ba, Allahumma amin.